أكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على النور المبعوث كاملا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وآله الغر الميامى وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ومغفرة الله على عباد الله في يوم الله. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake juyowa da mu bisa ga tunatar wanda Allah ya ce manzo Allah ya yi ma al'umma, manzo Allah ya ce kuka ku izdamin sako na ga al'umma. To wannan tunatarwa kan hore-horen da Allah ya da hane-hane, Allah ya taimake mu dan iyawa fahimtar daidai da aikatawa daidai. Ya ce ya arifuna ni'imatallah, sun sani su mutan Makka ni'imomin Allah, ai sun sani, ya ƙirruna har suna hurci bi annaha min indihi, suna cewa daga Allah ne, sun sani. Amma sun mayunkirunaha, amma ga su suna musu. Ma abinda an musu, ka san wanda ya ma abu kuma ka ƙi gode mai, to ka koma kuma ka yi reverse. To wannan shine ya ce bi ishrakihin, saboda shirkar gada suka yi. Wa akasaruhumul kafirun, mafi yawan su kafirai dai na Allah ya yasa ba su juyowa su yi aiki da wannan abu. Wazkurka am ka tunatar da jama'a ka yauman, yini na nan nab'asu za mu tadda min kulli ummatin, kowace al'umma shahidan da shaida. Wa shaida huwa nabiyaha, annabinta, ya shahadu zai shaidar laha gare ta. A tambaye shi hal balagatu, ya ce balagata. A tambaye su ku hal balagata, su ce wallahi ma ja'ana min bashirin wa nazir. Sai a ce to hallaka shahidu, ya ce ummata Muhammad su ne a shaida na. To har a kawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, mu zo da kai, kai ne shaidun ga al'umma. To shaidu yayi shaidu kenan. Shi kowa ka shaidu ne na ya'i da sako, don ba wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad. To sai Allah ya ce wa kafa billahi shahidan, kai ko Allah ya isan ma ya zama shaidun ka isuwa. To wannan za a fara tun daga mala'ika Jibril, shi da an ka ba saƙon wahayi zuwa ga annabawa, ka isuwa e ya isuwa. To har a komo ga annabawan, har a komo ga al'umma annabawan, har a komo ga dukkan gaɓoɓi na mutum bil adama, kowace gaba za ta ba da shaidu kan abin da ka yi. Yau mata shahadu kulla wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. An riga an daɗe na khatim ala abwahi, an daɗe baki, an nemi shaida ga gaɓoɓi, suna hurci don Allah ya ba su dama su yi. Babu halin abin nan, gaɓarka hannunka ce shi ya sata, ƙafarka ta ce ni dako ni ɗaukai ni kai shi wurin kallon silima. Ko mina na gaba za ta yi bayani daki daki. To wannan rana ce ta shaidu, shine mai amfanarsuwa. To saboda haka ya huwa nabiyaha ya shahadu laha wa alaiha huwa yawmul qiyama.
Summa la yuzanu lillazina kafaru, wayanda suka kahirta ba ko bari su yi magana don ba su da wani uzuri da za su kawowa fil i'tizari. Allah zai ce ma summa innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun, an ga an sa hijabi tsakaninsu da Allah. Yana cewa ikhsa'u wa la tukallimun, ai nesa da su ba wani magana za su yi ba sun magana su, kahiri bai da wani hujja. To saboda haka Allah subhanahu wataala ce la yuzanu ba ai wala hum yusta'tabun, wala hum ba su kasance ba yusta'tabuna, ai suna nema al'atabi wani zargi, ai ruju'i, a mayar da su ila ma yarli Allah, a mayar da su duniya don su yi abin da Allah yake yadda da shi, a maishe su duniya wayan za su yi aiki mai kyau. Wa asaddaqa wa akun minas salihin, za su ce a mai da su. To wannan ranar ba za a yi ba. Wa izara allazina zalamul azaba, yayin da waɗannan suka kahirta suka ga azabobi nau'i nau'i, kala kala, wuta kala kala, to ranar na hankula za su tashi, kuma azabar wala yukhaffafu anhum, ba sassabtawa ko ƙiƙa ɗaya ko sakan ya azabar lahira, duk wanda za ta biyo da ta hita ɗazuci duka ba batun ragowa ne ba. Sannan zaman na kahirai bai da lokaci, makisi na fiha abadan, zaman ku dindindin nawa ba shekara miliyan kaza ba a cimma miliyan su ƙari, dindindin ne zaman wuta. Wala hum yunzaruna, ba a saurara musu, yamhaluna, ba a saurara musu, anhu izara auhu, in sun ga wutat. Wa izara allazina
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنهم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yunzarun wa izara allazina ashraku, lokacin da kafirai masu shirka suka ga abin da suka gani, shuraka ahum, suka ga abokan tare wadda waɗanda suke bauta ma ko waɗanda suka dunguza su, mina shayaɗini wa gairiha, qalu sai su ce rabbana, yawwa muna neman ku ubangijin mu, haula ikago yanga shuraka'una, su ne abokan tariyanmu, ma'ana su ne waɗanda mun ka zan muna bauta musu duniya mun ka barka, su ne gumakan mun ta neman su yanzu muka gansu, allazi kunna na da'u, waɗanda muka bauta na abuduhum min dunika, mun ka barka ga sunan. Wa alqaw ilaihimul qawla, sai su go je zance, a ba su dama su yi magana, gunki na bai magana, to amma za a ba su dama su hurta. Qalu lahum, su ce innakum lakazibuna, lalle ba mu taɓa ganin makareta ba sai ku, mu kun ka bauta ma, fi qaulikum innakum abattumuna, cikin wannan magana da kuka ce kun bauta muna, kama bi ayatan ukhra, can wata sura sai su ce ma kanu iyana ya abuduna, mu kama ku zan kuna bautan mu ba, wata can cikin suratul an'am. To sai ya kahuruna, za su butulce bi ibadatihin da ai musu bauta su gumakan, cewa mu kan ba ku yi muna ba. Wa alqaw ila allahi yawma idhin as-salam, sai su bidi ayi musu hukunci a su samu tsira. Walalla gaba anhu ma kanu yaftarun, abin da suke kake gaba ya tahiya, wayannan sun daga min anna alihatahum, cewa da suka ce nan duniya gumaka tashfa'u lahum, su kan za su ce su ranar lahira. To wannan gumakan sun karyata kuma sun tahiya, abin da haka bugun gaba ya tahiya ya barka. Allazina kafaru.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allah subhanahu wata'ala ce kaga allazina kafaru, wa'annan da sun ka kahirce bi Muhammadu wal Qur'an, suka kahirce ma Muhammadu da abin da ya taho da shi, ba nan sun ka tsaya ba, wasaddu sun ka tare annasa mutane an sabilillah, kasu haɗu cikin addini. In ka ci zaka koma cikin musulmai to zaka sani, saboda kaya sun ka zauna can cikin kahirci. To waɗanda suka yi haka, kasu abin da za mu yi musu zidinahum, za mu daɗa azaban, wata irin azaba fawqal azabi, saman wadda za su shiga. Ga azaba su ta kahirci, to kuma suna da wani rabano saboda sun hana wani ya shiga. Allazi istahiquhu bi kubrihin, azaba da sun cince su. To mina na abin da za a ƙara musu wata azaba irin wannan. Ƙala Ibnu Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya ce a ƙari ba an yabiha, za a ƙara musu kunami, za a ƙara musu tsawon kunamin nan kan na hali ka ce dabino na a ɗulu mai tsawo, mayan kunami. A wata ruwaya ka ce alfadari ne, haka suke kunamin ƙari 360, kowane ƙari yana da dahi 360, kowane dahi da za a aje shi duniya a halba da waɗanda suke alal arli lamatu, duk kowa ya mutu dahin nan, inda ya ƙasa a halba mata dahin ne, to kowa ya mutu. To shi za a ƙara musu saboda sun hana wani shiga, shine ƙarin da za a yi musu. Saboda haka mutum ya ba da gudunmuwa ga ɓanna ko ya ba da gudunmuwa da alkhairi, to ko ɗan kaɗan na zai gane kure ne an je kiyama. Saboda me? Alfadari dabba ne, amma lokacin da kahirai suka tara itacen da za su ƙona Annabi Ibrahim da shi, an kai ta dakon itacen, shi alfadari kama shi dai an kai yana na wasu ha, an kai ta ɗebo itace ana tara. Amma da Annabi Ibrahim ya to ya san bai da laihi tun da shi ɗan dako ne kuma dabba ne, ya ce to amma kai ko za mu barka da addu'anmu, insha Allah za ka zauna baka da yawa cikin duniya, za ka zama irin kaɗan kaɗan na ne. Yanzu an ce duk garin ka bido alfadari 10, to an baka jidali, saboda addu'an manya, kuma gashi dabba ne. Amma Iwaju Ibnu Anuku, Iwaju lokacin da aka yi ruwan Annabi Nuhu aka ce mai wasna alhulka bi a'yunina, Allah ya ce je ka ɗebo icce ka to ka kera jirgi tare da kulawanmu da kuma umarninmu. To da ya ce iccen Ausaju babu shi Iraki, yana ƙasar Siriya. To shi Uwajin ga shi ya te har Sham ya tallabo wannan iccen ya kawo annabi Nuhu Iraki. Kuma shi Iwaju din ba musulmi na ba. Tsawo ne zira'i 3,333, shi Iwaju tsawo ne zira'i haka 3,333. To sannan ya yi shekara 3,000 cif duniya shi an rayuwa ta yi. To da ya ce talabo wannan ƙoƙarin da ya yi, sai gashi an gama ruwan duhana, kahirai sun mutu amma shi bai mutu ba. Sai Annabi Nuhu ya magana da shi, ya ce ka samu alhormar wannan taimakon da ka yi min, na ɗauko min iccen ka kawo min shi na ne ta yi ni ƙera na yi wannan jirgin, wannan taimakon shi ne ka sama. To sai malamai suka ce an tattauna game da duwatsun duniya, shin ayi jabali ablalu, wani dutse ya fi ko wani dutse? Akwai dutse 6,673 da 73 ko da 73 duwatsun duniya 6,673 su ne duwatsu. To wani ya fi daraja? Sai aka ce Jabali Uhud, dutsen Uhudu, saboda mil 3 ne tsakanin da Madina, wata ruwa mil 2.5, bai cika 3 ba. To sannan shi Qur'ani ya ambata ya ce istus'iduna wala talu ala Uhud, Qur'ani ya ambatai. Sannan manzo Allah ya ambaci dukin Uhud, ya ce dukin Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, Yana son mu, mu muna so ne. So saboda manzo Allah ya ce muna so ne, to ducin Uhud shi yahi. Bayan wannan, sannan da aka tallabo Sayyidina Hamza yayi shahada, ducin ya biyo, aka ga mil 2 ya rage a shiga Madina, kuma lalle ya ce ziyarar Hamza zai kai tunda an ɗauke. To sai aka ce a ruhe ducin nan wurin, a ruhe Hamza wurin nan, mil ɗin nan 2 ko 3 da suka rage tsakanin da Madina. To wannan duci shi yasa sai suka ce a'a, ducin da ya fi ƙone daraja ba shi ba. Cikin duci 6,673, ducin da ya fi kowane shine ducin Jabal Abi Qubais, ducin Abi Qubais, ducin da Annabi Ibrahim ya hau yana kira mutane su zo aikin haji. Shi a farkon dutse da an ka aje bisa gaban ƙasa, to shi ya fi kowane dutse daraja. Malamai suka ce a'a, ba shi ba kam, ducin da ya ƙone Jabalu Qaf, ducin Qaf wanda shine ya gewaye duniya, da Baharul Muhit ya gewaye, sai shi ko Jabalu Qaf ya zo gewaye. To abin da annan mala'iku an kasa sun kai tsaye da tutoti, ko wani tuta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To inda za a ce ka fita duniya ta gehen ducin ko ina za ka yi ta, saboda su mala'ikun sun yi rawun, to za ka ga kowane sunan Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu rasul. To shi ya kowane. Malamai suka ce a'a, ducin da ya ƙone Jabal Arfa, ducin Arfa, saboda shi manzo Allah ya hau ya yi hajjatul wada'i, ya yi masu habbai, su ne ɗaliban farko da za a yayi wa duniya ga wannan al'umma jami'a, ya yi musu kuɗuba, ya gaya musu abin da bai taɓa gaya musu ba wannan rana. Ko ce magana ya ɗauko wadda take zama ta ishe shiga cikin kunne, to shi wannan dutsen shi yahi. Sai aka ce a ina jabal ducin da yahi wasta alal Judi, ducin Judiyu, wanda da Annabi Nuhu ya yi kwana 177 cikin jirgi ana ruwan duhan. To ƙarshe sai aka ce wasta ilal Judi, jirgin ka je ya tsaya ga Jabal Judi, dan shi ya yi ma Allah tawalu'i. Duk duwatsun duniya suna ganin sun fi shi girma, sai ya ce mu kan ba a maganar mu don mu ƴan ƙanana muke. Sai Allah ya ce ta yi can, wanda ya tawalu ina je ka jirgin ka sauka wurin. To sai aje Annabi Nuhu wurin, sai da ya wata 6 wurin nan, don duniya ta yi kwandon, babu wani gida ko wani wuri. To wannan dutsen aka ce shi yayi. Aka ce kai ina ga Jabal Duri Sina'a, wanda nan na Allah ya hidda magana ta nan duniya, ya ce ma Annabi Musa, da Annabi Musa ce rabbi arini anzir ilaika, Allah ce lan tarani walakin zur ila aljabal wa in istaqarra makana wa sawfa tara, walamma tajalla jabal lil jabal wa ma tajalla lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan wa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Qala ya Musa inni astafaituka bi risalati wa bi kalami wa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. Dukin yanzu yana cikin ƙasar Jordan, yana cikin ƙasar Jordan wannan dukin Duri Sina. To aka ce dukin nan kai shi yafi kowane duki. Sai aka ce akai ina malamai da suka yi ta kawo a ɗebo wannan kowane a kuɗin matsayi ne. To ƙarshe dai wannan dutsen nan na Uhudu sai an rabu da shi. Tun da annabi ya yi magana ya ce hina son mu muna so ne, kuma Allah ya ga abin da ya yi. To wannan dai ƙarshe dai dole ana sallama mu wannan dutsen. To wannan shine. Saboda haka dai ma'ana kada mutum ya ba da wani gudunmuwa cikin ɓanna ko ƴar kaɗan na ta tasiri ta kai. In ma alkhairi ka ba suwa gudunmuwa ko ɗan kaɗan na ne, to shi ma wannan tasiri ya kai. Don kaga wannan alkhairi kaɗan ne ba su a dutsen ɗaya tallabo, iccen ɗaya tallabo, amma duk kahiran duniya sun halaka ban da shi iwaju ya samu tsira. To saboda haka Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa azabi bima kanu yafsudun. Saboda abin da suka kasance suna banna, bi saddihimun nasa, da taushewar mutane anil iman, daga barin imani. Wazkur katuna yawma nab'asu, ranar da za mu tayar fi kulli ummatin, kowace al'umma shahidan da shaida alaihin akan ta'idi abin da Allah ya kota ga al'umma. To waje ina bika ya Muhammadu sallallahu alaika wa sallam, wallahi za mu zo da kai, kai ne shaidan al'ummaka, shahidan ala ha'ula'i ay qaumaka, wa nazzalna alaykal kitaba, Mu muka saukan ma da babban littafi wanda ya dunkule littafai, wanda in ka karanta duk littafan nan 114 ka karanta su, shi Qur'ani da ya samu haka. Sannan duk littafin da ka ji an saukar suwa, suhufi Musa, suhufi Ibrahim, Zabura, Taura, Linjila, wani na Annabi Idris, wallahi duka wanda ka karanta baka da ladar karatu, sai dai ladar ka bi dokar da a ciki, umarnin Allah, amma banda Alqur'ani. Shi almuta'abbidu bi tilawa, karanta ibada, sannan aiki da doka kuma ibada. Duk harafi kana da lada 10 gwargwadon imaninka. Wani harafi guda ba lada 10 za a bashi ba, amma dai shine matakin farko Alqur'ani kenan. In ka ce alif lam mim, alif ɗin nan lada 10, lamun ɗin nan 10, mimun ɗin nan 10. To wani in ya karanta 3000 za a bashi, gwargwadon hwaɗi da khushu'in da yake faɗin Qur'ani, gwargwadon girmama Allah da ya kai. Don kai da kanka san wani wani ba da yake da wani ba. Don yanzu ga an ci Annabi Dawud in ya ce subhanallah, duk tsuntsaye da komi ko wani sai ya wuri bas ya taho, saboda khushu'i ne da abin da yake faɗi. Annabi Dawud baban Suleiman. To kai da kanka ka san maganar wani, kai kana zuwa ka faɗi magana, abin da aka baka wani zai faɗi a bashi linkin ba linkin nan ma bil adam, saboda irin martaba ta koko irin abin da Allah ya mai. To haka nan ma Alqur'ani haka ne yake. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam littafi ne ya wuce littafin kowa, kuma ya dunkude sauran dukkan littafai, kuma shi kadai ne abba ka biya, amma kuma shi Allah ya hore. Ko yanzu mutum ya sa kai ne cikin shekara 2 ya haddace Qur'ani, amma duk Attaura da Linjila ba wanda ya haddace su duka, daga Annabi Musa sai Haruna sai Karuna, duka saboda wuya haddata. Amma ga Alqur'ani duka feji 700 da wani abu ne, takarda 300 da wani abu yawa ne Qur'ani. Duk ka ji ka duba Tunas ko wanda za ka takarda 300 da wani abu ne. In ka koma shahuka sai ka ga shahi 770 da 80 da 60, bai kai shahi 800 ba. Amma Allah ya saka ko yaro dan shekara 7 yana haddace shi ga sunan, saboda Allah ya ce mu mun sauwaƙe Alqur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lizikri wa hal min muddakir wa kaifa kana azabi wa nuzuri. To wannan shine. To saboda haka Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan, wato mun sauka ma da wannan littafi wanda yake bayani, bayanan likulli shay'in, ga komai, ya hataju ilaihi nas, abin da mutane suka buƙata min amri shari'ati, na al'amarin shari'a, to akwai cikin Alqur'ani komai aka so, sai dai wanda ka je wajen shi gwargwadon ganewa ce ko gwargwadon fahimta ce, amma babu abin da a cikin babu cikin Alqur'ani. Shi wani da ya zo kafiri cewa a gwada mai suna ne cikin Alqur'ani, ba komai akwai ba, ya ce ƙwarai, ya ce to a faɗa min sunana, ya ce to kai ku ka faɗi abin da sunanka in gwada ma, ya ce sunana ka baka, ka baka, a to ai kusa yake ka baka, ya ce to ina, ya ce to Allah ambata ya ce izas sama'un fadarat wa izal kawakibun tasarat wa izal biharu hujirat wa izal quburu bu'sirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka wa addalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Yace wallahi Qur'anin gaskiya ne, sai musulunta. Yana dibo ina za a gwada mai suna ne. To wanda ya san shi kai nan yana yi nan, yadda kaga manzo Allah ya kule kafirai duk abin za su yana kule su, to kai ma masani ne wani bai iya. Ga suna kuma suna da yawa, wani ya zo ya ce kaza cikin Alqur'ani. To shi yasa malamai suka ce wanda ya karantar da kai Alqur'ani tun daga sama har ƙasa, to baka iya biya ne, komi aka bashi. In ko kana iyawa, suka buga misali guda, duk harafi da ya gaya ma to ka bashi raƙumi, jan raƙumi 70, duk harafi ka bashi raƙumi 70. Don su mutan Makka suna bugun gaba da raƙumi, to shi yasa ake buga misali can wajen su da raƙumma. To kaga raƙumi 70, Ƙur'ani na da harafi 8,008,888, su ne yawan harufa ne, kamar ka ce alif lam mim, to ka ce ƙidas za ka yi 8,008,888. To mu sai mu koma raƙumi 70 70 so miliyan 8, 888. A buga raƙuman nan mu ga kuɗinsu. Shi za ka ba wanda ya karanta alƙur'ani, ka biya shi nan duniya, lahira bai da wani abu, kun yi balas, ya ma aiki ka biya shi. To sai a ƙyarga kuɗinsu mu gani. To ba za ka iya biya ne ba. To saboda haka aka ce duk abin da za ka ba wani abu na nan duniya, to ka ɗan bulguta ne. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce wa likulli shay'in, akwai bayanin komi cikin Alqur'ani, ya taju ilaihi nas min amri shari'a wa hudan. Shi Qur'ani shari'a na dama, annabi nurun, Qur'ani hudan. To misali yadda za ka gane hudan da nur, kamar mutum ne ya sauka ƙasar da bai taɓa zuwa ba, amma daga China da wani information ɗin wanda zai gani. To fara ganin wannan da zai gani, to ya ga haske, to mazala ke da nur. Shi ko wannan abin da zai shiga ya kai shi har ga wannan, shi ko ya zama hudan, shi ko ya shiryar da shi zuwa abin da ya son ya kai, haske da kuma shiriya. To shine misali da zaka gane nurun wa hudan ɗin nan. Min Allah wa rahama, ga jinƙai, wa bushra, ga bushara, bil jannati a cikin Alqur'ani, lil muslimina, ga musulmai, almuwahhidina, masu kadaita halla. Sai da an ka ambaci aljanna su 3000 da wani abu cikin Alqur'ani, sai da an ka ambaci hankuri so 90, ɗari ba goma. Duk abu mai muhimmanci sai da aka yi ƙoƙari aka gano shin so nawa ne Allah yake ambata te, saboda muhimmanci ne. Hankuri shine babu abin da fi shi hankuri, domin mai hankuri, talauci ya ce yana tsoron mai hankuri talauci. Sannan ba a taba jin an ce mai hankuri ba hankuri ne ya ƙare. Sannan ga Allah ya ce inna Allah ma'as sabirina, Allah yana tare da masu hankuri. To wannan hankuri dai abu na wanda za ka yi ka ci amfani ne. Inna Allah ya'muru bil adal.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah ya'muru bil adal, Allah ya yi umarni da a yi adalci. At-tauhid aw al-insaf shine tauhidi, shine adalci. Allah ya kera ka, ka kadaita shi kadai, baka haɗa wani, to ka yi adalci. Amma ka ɗauki bautar ka jingina ga wani, to zalunci ka yi. Wal ihsan, Allah kuma ya yi umarni da kyautata, ihsani, ada al fara'ili, ba da farillolin da duk ya wajabta ma. Au an ta'budallah, ko wurin bautar sai ka bauta mai, ka annaka tara, kamar gashi ga ka ya sa ido yana kallon ka. Dole na in mutum ya sa ka aiki kana hina kallon ka, bambanta da in baya nan, kama fil hadis. Wa ita ida'i zil qurba, kuma Allah yana umarni a ba waɗanda suke kusa, alqaraba, hassahu bizikiri, ya ambata su, ya keɓance su da ambata, ihtimaman bi, su ne ya kamata ka himmantu, don su ne matsala ta samu su kare riga kowa himmantuwa ga matsalarka. Ga wani can hanyar Fataskun ya haɗari, kuma gashi ƙarhe 6 saura abu kaɗan, to mota ɗaya za su haɗa, ba tun a sha ruwa ba ne, za su je can su ga ɗan uwansu da ya haɗari hanyar Fataskun, duk wani abu sun aje shi. To wanda ya haka shi ko shi na duk lalura ta yi, to ita kamata ta zama ta himmantu gare ka, ba ta wani can wanda gamon sama ne kuma shi ko oho in yayi ƙoƙari ya zo jana'iza, in ma ka mutu, in ma bai sai zo gaisuwa, wani ma ko gaisuwa bai zakuwa. To duka shi na su ya kamata alqaraba. Wayan ha kuma mutum Allah ya umurce ya hannu anil fahsha, da alfasha ta baki da ta aikatawa, azina wal munkar, da duka mummuna abu, shar'an min al kubri wal ma'as wal bagai. Allah ya murni da hani daga albagai, zalunci, az-zulma lin-nasi, khassahu bizikri itimaman, saboda himmantuwa da kulawa da wannan bagayu din, kama ba da abil fahsha'i, Kazalika izzukum, ya isu haka ya zama wa'azi da gisna da darasi da tafakkuri wurin ku, bil amri wan nahyi, umarni dubu hani dubu, ba wanda ya wuce wani. Su a cikin Alkur'ani duk daidai daidai suke, dubu dubu ne. To wannan Allah ya ce ya isa la'allakum tazakkaruna, ko cewa kun fahimci wannan daki daki, to za ku kasance cikin tazakkaru, masu wa'astuwa. Tatta'izuna, masu wa'astuwa. Fihi idgamu ta, an nutsar da wata ta'i da ta tazakkarun, sai aka mai da zal ta'i ɗin nan ta zama shadda saman zal. Fil asal bi zalihi al mustadrak an Ibn Mas'ud, wa hadha ajma'u ayatan fil Qur'ani. Abdullah bin Mas'ud ya ce wannan aya ta kowace haɗuwa akan bayanin adalci lil khairi wa sharri. Wa aufu bi ahadillah, wa aufu, ku cika, bi ahadillah, da alƙawalin Allah da kuka ɗauko a alamu zarra, wani rahina bainal Makkata wa Da'ifa, kilomita 70 ne na aka aje kowa. Allah ce alastu bi rabbikum, kowa ce bala anta rabbuna. To wannan alƙawalin ka zo duniya sai kuma ka yi watsi da shi ka kama wani ashgalu. To ku cika wannan alƙawali, sannan ku cika wanda kuka yi tsakaninku da mutane, min albai'i wal iman ay wa gairiha, iza ahadtum, in kun kulla. Wala tanqulul ayman, kar ku walwale rantsuwa ba da taukidiha, bayan kullata, ay tawsiqiha, kullata. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, haqiqa Allah ya sanya isuwa da cikawa alaikum gare ku, bil wafa'i haisu halabtun, lokaci da kuka rance bi. Wal jumlatun, jumlan na halun hali ne. Inna Allaha ya alamu, inna Allaha, Ubangiji, ya alamu, ya san ma tab'alun, abinda kun ka aikata da abinda za ku aikata nan gaba. Aye hadidan, ba da tsoro na lahun ga mutane. Wala takunu.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كانوا تعملون ولتسألن عما كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu, kada ku zamo kallazi kallati, tamkar wannan naqalat ko naqalat, wadda ta zan tana walwale gazlaha, saƙatta, ba ma gazalatu, abinda ta yi saƙa, min ba'adi kuwatin, bayan ta tsunke shi yayi kyau, kaɗa ce auduga ta kabi tana yin zare, cikin Makka aka yi ta. To in ta yi tun da sa'i, in yamma cikin dare ta kuma kama walwala, so ana walwala ta walwale ta kuma yini tana yi, to aikin ya zama tun ƙara walwala kenan. To kuma kar ku zamo haka. Ayi ahkamul lahu wa barram wa barima, ai an kasan bayan ya tsunku, halun jam'u nakasin, wa huwa ma yankusu, ai ma ya hamilu ahkamihi, abinda ana kyautatawa shi. Wa hiya imra'atan, wata mace ta hamqa min Makkata, kana ta zamo tagazallu, tana yin zare dula yaumiha, tsawon yini, summa tanqaluhu, ta walwale shi. Kullum haka take, babu sadda ba ta yi, amma kuma babu sadda ba ta walwala. To Allah ya ce kuna yin aiki mai kyau, kuna yin aikin da in ya zo mummuna yana walwale wannan aikin ka zan baka da komi kenan. To kar ku zama irin ta, tunda ita mahaukaciya ce. To Allah ya ce kar ku zama irin ta.
Tattaqizuna, kuna riƙon aymanakum, rantsuwarku, dakhalan, ai huwa ma yadkhulu fi shay'i, abinda ana shigar da shi don ayi kariya. Wa laysa minhu afsadan, bai kasance ya bata rantsuwar ba, wa khadi'atan, da yaudara, bainakum, tsakaninku, bi an tanquluha, shine ku walwale, an li an takuna ummatan, ku kasance jama'atan, jama'a, hiya arba, shi yafi a kasara ya riba, min ummatin, daga wata al'ummomi. Duk al'ummar za ta amfana zaman duniya ku fita, don ku ne kuka yi wanda yi amfanin. Min ummatin wa kanu yuhalihuna hulafa, ku ne kuka yi mayewa, don ku mayewa ku ba a kore ku. Duk al'umma manzo Allah tana har ƙarshen duniya ita ta su kuwa yancan ana cimma ƙarshe a ture sai a kawo ta al'umma. To ku ne kun kai dadewa, don haka ku ya kamata ku yi amfani. Wa iza wajadu, in kun samu akasara, mafi yawa, minhun, daga ciki, wa azza, ku ne kuka samu mafi yawa, ku ne mahi girma, naqalu, to kar ku walwale halfa baya, ai ula'ika, wa'yancananka, wa halafuhum, su ko suna rantsuwa. Inna ma yabluwakum, an jarrabce ku, ya khatabirakumullahu, Allah yana ba ku labari, bihi, ai bi amrihi, bihi, da al'amura, min alwafa'i, na ciko, na cika alƙawali, bil ahadi, don miliyan zural mudi'a, don Allah ya gani bayyane wa an masu da'a minkun wal as, suwa an masu saba mai, wa au yakuna ummatan, ko ku zan al'umma arba, mahi cin riba, liyan zura, don ku kalli wannan, atahuna amla, za ku cika amla ko ba za ku cika alƙawali ba. Wali nubayyana lakum, don mu bayyana muku, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ma kuntum fihi taktalifuna, abinda kuka zama kuna samun saɓani, fi duniya, nan duniya, min amril ahad, na al'amuran alƙawali, wa gairihi, da wani ne, bi an yu'azziba, ayi azaba, lana, cikinmu, ai ayi azaba, lana kisun, ga mai walwalewa, wa yusibu, a bada lada ga alwafa, mai cika alƙawali. Wato mai cika mai walwale alƙawali, mai walwalewa ayi azaba. Dan mi ka ɗau abin da zaka san baka iya cika shi, wanda ya cika kuma shi ko sai a zo a bashi lada. Cika alƙawali abu na mai muhimmanci. An yi ta gani abubuwan da suka faru. An yi mutumin da jikati ta ɓace, kuma akwai dinari 1000, ya yi sanarwa duk wanda ya gano yana ba shi dinari 200 cikin 1000. To wani da ya gano ya kai gidan basaraki ya ci gata nan, an ka kira shi cewa ka ce kuɗinka sun ɓace, to diba a gani ga jikan na ya ƙyarga dinarin ga 1000 ga su cikakku. To amma sai shun ga da yi bai son ya bada 200 da ya alkawali. To haka mi zai ƙirƙirowa na magana? Sai ce musu akwai abin da bai gani ba, sarƙa ta zinari tana cikin jikar ga, amma kuɗi ga su cikakku, amma bai ga sarƙa ba. Kuma wannan an tabbatar da saboda adalci ne da ya gane ta kawowa ɗaya. Saboda haka sarki ya ce to kawo, in an ka ga wata jikka ta daban mai dinari 1000 da zinari ta ita taka, wagga za a kai ta baitul mali har a ji mai ita. Sai ya dawo da baya yana haɗin ita dai ta wallahi, kuma haka na an ka ce a'a. Sarki ya ce wallahi ka rasa, kuma ba mai wanda ya ta sai baitul mali. Shikenan rashin cika alƙawari ya jawo mai wannan matsala. To wannan cika alƙawari irin su ga sunan, akwai wanda ya anshi dinari 1000 rance ya iske wani a gona. To yanzu wannan ya ɗibi wata 3 sun cika bai bashi ba, ya ƙara mai wata 3. Da ya zo ya mai magana ya ce dinari 1000 na da ka ara gona ka iske ni, ko shaidu babu na ɗauka ni baka saboda aminci, ka ce wata 3, yanzu wata 6 na ƙara 3. Ya ce a shi kan baka ƙirƙira mini wannan magana, abinda ba yi ba, abin ya zama da raga da shi ga mamaki. To da yayi sai je samu alƙali gida ya ce ina so in kai wannan shari'a kotuka, kaji kaji da mun kai da shi. Sai alƙali ya ce to shikenan, bari dan ba ni lokaci zan yi wani abu in sannan ka yi ƙara, sannan ka ce ƙara ce za ka yi. Sai alƙali ya aika an ka kira shi kotu. Nan da nan ga sun mashi kotu, alƙali na kiranka. Ya je zuwa ne ya san aiwa gadarga. To amma alƙali na kira ne zuwa ne, sai alƙali ce mai naga ka samu yana tahiya ta yi, sai alƙalin ya kiri bayan koma gida sai kiri wanga ya ce kana iya gobe Ka je ka same shi ka ce mai kuɗi na, shin kana bani ko in ƙararka? Na san kotun da aka adalci, ka san kotun wane canza in ƙararka. To kotu ga kuma ita ta rubuta yana da adalci, saboda bai son wata matsala ta shiga a ce ba za a bashi kuɗin an gama rabon gado ba. Gida SK shiga mai haka, sai ɗaya ce to Allah bari in kama kuɗinka. Sai kida kuɗi ne dinari 1000 ya ci gasu. Shikenan ya tahiya ta. Shi ko zo ya ta zaman jira, abin da ka jira dai kotu ta kare ta kira shi. Kotu bata kira shi ba. Ya ga abin dai an ɗau lokaci sai ta da kai ne sai kotu. Ya zuwa kotu ya ce ma alƙali gani ranka diga na zo, ce ba gane ni ba, ce ai ni na wannan da kasa an ka kira rana kaza lokaci kaza, ce awo a an yi haka na tuno yanzu. To amma bayan ta yaka sai an ka kawo wani wanda ya fi ka adalci, wanda ya ka tattako shi mun ka ba, sai dai ka jira can gaba an samu su za mu kira ka. Shi kenan kotu ta mai ya dawo ba sake kira ne ba. To cikin hikima kenan. To wannan adalci da in mutum yana yi ne, to abubuwa masu yawa yana ta gamawa da su ga sunan. To saboda haka a manzo Allah ya ce to ku rinka cika alƙawali. To sai mi inda muke, walau sha Allahu, inda Allah ya ga dama, la ja'ala nasa ummatan, ko da ya sanya mutane su zama akan addini ɗaya, ba wani saɓani a bauta ma wani abu, inda Allah ya ga dama. Da sama ne ko? Walau sha Allah. To walau sha Allahu, inda Allah ya ga dama, la ja'ala kun ummatan wahida, da zai sanya ku ku zama ala ahlu dinin wahid, akan addini ɗaya, ba wanda ya sai swaba. Ai kaga da Allah ya ga dama ya shirya mala'iku kan addini ɗaya, shi ɗaya ka wata, ba wani mala'iki da ya taɓa zama kahiri, ba wani mala'iki da ya taɓa saba ma Allah. Da kai ne shi Allah shi ya faɗa ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna kum ma yumarun. Ba sa sabo, kuma abin da aka umarce suna yi ne, kuma suna ci gaba da gode min da tasbihi ga rai, sabbihuna al-laila wan nahar wa hum la yafturun, ba su sabawa. To ganin Allah na an ka azama mala'iku, an ka azama mu gaskeli, to kamar abu ana biɗar trillion a cimma abu guda, to ko haka nan mu kai ga mala'iku a ce su ne trillion, mu ko mu ne ɗaya farkon lissahi. Tunda abin da an kai bayani, an ka tara mutane wuri ɗaya, an ka tara duk wani abu da yake da rayuwa, tun daga icce har kifi, duk abin da rai dai ga rai, har duki yana da rai, to a kyarga su duka yawan komi, a gama duka da aljannai da yajujuma da komi a haɗa. To mala'ikun sama in an aje su za su yi dabul ɗin mutane su 10 na sama. To su ko an ka haɗa da su, an ka haɗa da nan, an ka saukar da mala'ikun sama ta biyu, sun yawan mutane so dabul so 20. Su ko ka haɗa da su, ka haɗa su ko in mala'ikun sama ta uku ta sa dabul ɗin so 30. Haka nan haka kai sama ta bakwai, su ne suka yi dabul ɗin mutane so 70. Su ake kira mala'ikatul karibiyun, wayanda a sama ta bakwai. Su ne Allah yake mu kirari wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. To kaga duk yawan gana su babu wanda ya kahirce ko guda. Kuma Allah ya kai ne ya ce duk abin da nace su yi sun yi, duk abin da nace su bari suna bari. To kaga ba wai yawa ne na mutane kasa, a'a, haka Allah ya ga dama don suna ne gahuru yayi aiki, a saba mai a to a roƙai. To mutum baka mai laifi kana roƙo ne misali, kaga ba kai. To amma Allah ya sanya suna ne gahuru, kuma ya sanya rahimu, to sai sun yi aiki. To wannan shine. To saboda haka da Allah ya ga dama zai sanya mutane su zama abu ɗaya akan addini ɗaya. To sai mi? Walakin sai dai abin da ka rigaya ya rigaya. Yulillu man yasha, Allah ya batar da waɗanda ya ga dama kuma babu zalunci, wa ya hadi, kuma Allah ya shirya da man yasha waɗanda ya ga dama cikin ƙudura ta yi kuma babu zalunci. Kowannen su wallazi khalaqakum wa minkum kafir wa minkum mu'min. Wala tus'alunna, ku sani yawmal qiyamati, ranar kiyama za a yi muku tambaya. Tambayoyi iri huɗu za a yi, kuma za a ba da amsa. Tambayar nan ba a haddace ta, sannan wani bai wakilta ka, ba a ɗaukar lauya, kuma ba a appeal. Za a yi ma tambaya, amma in ka yi imani duk tambayar da an kai Allah ya ce ya ma alƙawli zai tsaya ma. Wa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu ma yasha. Ana tambaya man rabbuka, sai ka ce rabbi Allah. Komai aka ce sai ka ba da ansa. Allah ya muminai tsaye, saboda Sayyidina Umar shine ya kawo wannan ayat ta sauka.
An je Ibrahim ya rasu, dan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Mariyatul Qibdiya ta haihuwa mai, shekara 1 da wata 4 garai ya rasu. Da aka je ruhe shi, annabi ya tsaya yana cewa to Ibrahim, an tambaye ka an ce marabuka, ce rabbi Allah. Yan ce ma nabiyu, ka ce abuka. Yan ce kaza, ka ce kaza. Umar sai kuma ge yana kuka cikin makabarta. Sai manzo Allah ya ce mi kaka kuka? Ya ce a to wanga ya samu gata, shi Umar in ya mutu shi kuwa zai zuwa ya ce shi mai wannan gata ya ce kaza, ai dole in yi kuka. To aya ta zo an basa da ya kawo aya, Jibril ya ce a wa yusabbitu Allahu allazina amanu, duk wanda ya imani Allah zai tabbatar mai abin da zai bada ansa. To sai aka samu sawabu wannan mas'ala. To shine Allah ya ce amma kuntum ta'amaluna, abinda kuka aikata lici jazau alai, domin ayi sakayya. Wala tattakhizu aymanakum.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walakin ko wala tattakhizu, kada ku riki aymanukum rance-rancenku bainakum dakhalan, wani abin shigarsuwa kamar kariya. In kun ji rantsuwa sai a yadda ka rance. Kararrahu takidun, ya maimaita wannan magana can an yuta don takidi. To wata zilla qadamu, sai duga duganku a qadamukum sai su ta an mahajjatul islam, gabarin hujjan musulunci. A musulunci mutum ya rance an kai ƙarshe. To ba da subuti ha, bayan tabbatar da istiqama ha, tsayuwa alaiha, wata zuqu su'a, sai ta zanta dan tsano muku mummunan azaba ita rantsuwa, bima sadattum, da abinda kun ka kara an sabilillah, daga tafarkin Allah, ay bi saddikum, da taushiwa anil wafa'i, gabarin cika abinda kai bil ahadi, aw bi saddikum gairakum, ko ku tarshiwa ku ga wasun ku kun rance sun sake muku haƙi, li'annahu yastanna bikun, don an sunnanta da ku. Walakum azabun azim, azaba ta tabbata azimun mai girma. To in mai girma ce abu na da girma, to shikenan Allah ne ce azaba mai girma fil akhirati, can lahira. Wala tashtaru bi ahadillah, kada ku yi musanya ku sai da alƙawalin Allah samanan saboda wani ɗan farashi kalilan kaɗan minar duniya. Ka je ka rance don wani abu da za a baka, abin nan dushi a ƙarshen ɗebabben albarka, abin nan abin da baya albarka, abin da mutum ya je ya rance bisa ga ƙarya aka ba, babu magana amfani gare, ba tasiri. Sannan abin da ka jira ne kuma yana jira ne. Bi an tanquluhu li ajalihi, innama duk komi na ka iya bari ne inda Allah, komi yana wurin Allah, kuma in ka roƙa yana baka shi, ba sai ka rantsuwa ka jawo saboda mi ma indakum yanfadu ɗin nan da aya ta ci wa ma inda Allah baqin. Saboda mi? Saboda Allah ce wa inna lana lalakhiratu wallula, da duniyar da lahirar tamuta wanda yake so ya roƙa wurin mu mina sawabi, huwa khairul lakum, shi yahi mimma fi dunya, daga abinda a duniya, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san zalika haka, to wala tanqulu, ka walwale ma indakun, duk abinda aka baku min duniya yanfadu, ana cimma ƙarshe ne ko ƙarshen ka ka bar shi. Amma wa ma inda Allah, abinda yake wurin Allah na taska baƙin, yadda Allah yake wanzaje, to shi ma abinda a wurin Allah shi ma sifa ta wanzaje ne, ba a cin mai.
Da'iman ne, har abada ne. Saboda haka duk abin da aka so ka dawo wurin Allah za ka same shi. Abu guda an ka kulle shi ne annabta. Ko mutum ya yi bida daga Annabi Muhammad, to babu kuma wani annabi. Amma duk abin da ba shi ka gani ga wani, to dawo ɗaya ka dage, Allah zai baka shi, saboda akwai shi ko minana ko minana. To saboda haka a rinka tsayi inda Allah ya tsayi su, a rinka wadatuwa da abin da yake hannunka, ka bar hangen wani, don wannan shine an naka, shine yake amfani. Kuma wanda ya rabon ya riga faɗi, nahnu qasamna ma'ishatakum fil hayatid dunya, mu mun ka raba arziki nan muka ba kowa, ba wai mala'iku ne suka yi rabo ba, a'a, Allah ce nahnu mu qasamna mun ka yi rabon. To da kaga Allah bai daidai, ka samu filuwa. Saboda haka ka yadda da abin da Allah baka, ka roki albarka ciki ne, don shi ne abin da ya zama sawaba gare ka. Muna roƙon abin da muka faɗa kan kuskure, Allah ya gwada muna mu gyara. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Allah sa ya tasiri cikin zukatanmu, ya zaunar da ƙasarmu lahiya, ya kama hannun shugabanni za abin da zai amfani. Allah ka game mu da rahamarka da gahara da 'yan tasowa. Dukkan wanda ya zo nan, bukatu na kowa Allah ya biya. Allah ya ba mu lafiya da zama lahiya da abin da lahiya ka ci da kuma gamawa lahiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.